إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkanin yabo da godiya sun tabbata ga Allah madaukakin sarki, mai kowa mai kuma, wanda ya sake ba mu wannan damar domin mu ci gaba da karatu cikin littafin Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah mai suna Al-Furqan bayna Awliya Ar-Rahman wa Awliya Ash-Shaytan, rarrabewa tsakanin masoyan Ar-Rahman, wato waliyan Allah, da kuma masoyan Shaitan. Allah madaukakin sarki ya kiyashe mu. Yau za mu ci gaba daga inda muka tsaya. A darasinmu zai kasance na 85 a yau, 17 ko nawa ne yau? 20 ne ga Rabiu Thani, hijiran manzo tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi da shekara 1447, wanda ya zo daidai da 12 ga watan Oktoba shekara 2025 miladiyar haihuwar Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salatu wassalam, in saha, idan tarihi ya inganta. Insha Allah wannan zai kasance a darasinmu na 85 kamar yadda muka faɗa. Idan ba mu manta ba, wato malam yana magana ne akan adamul ightirari bi khawariq al'adat. Kada mutum ya rudu da abin da ake cewa miracles. In ya ga mutum yana wasu abubuwa da suka saba ma al'ada, abubuwan da mutum ba san shi da iri ba, kamar a ce mutum yana tafiya a kan ruwa, ko ka ga mutum ya tashi ba fuffuge gare shi ba, kun gane? Ko kuma ka ga mutum ya taka wuta ko bata kona shi ba, ko ka ga mutum ya ɗauki maciji ya ciji kan maciji, maciji mai rai, ko ka ga mutum yana rayuwa cikin macizai ko karnuka waɗanda suke jima mutane rauni. Dukkanin waɗannan ababen, malam yana gaya mana cewa kada mu rudu don mutum yana waɗannan ababen kai tsaye sa ce waliyi ne min auliya illah. Kun gane? Duk da Allah yana iya bawa waliyansa cikin karamominsu su iya yin sashe daga cikin waɗannan ababen, amma ba sharaɗi ba ne. Laisa min sharɗin wilaya shine wujud al-amr al-khariq lil 'ada, a ce wai sai an samu wani abu na miracle kafin mutum ya zama waliyin Allah. Allah ya gaya mana cikin Alƙur'ani Karim, a cikin suratu Yunus, inda ake sanin waliyan Allah shine allazina amanu wa kanu yattaqun, waɗanda suka yi imani kuma suka bi Allah maɗaukaki sarki da taqawa, su ne hakikanin waliyan Allah. To shine da malam ya ci gaba da gaya mana, har yana faɗan cewa cikin mutanen nan da ake ruɗuwa da su, waɗanda za ka ga an same su suna da wato al-khawariq, khawariq al'adat, abubuwan da ake cewa miraculous feats, ka gan cikinsu masu irin waɗannan ababen da suke fitowa su ce suna da su, sai ka ji wato attujan fi ashkhasin wa yakun ahaduhum la yatawadda. Bala ya ce kana iya samun waɗannan ababen, ka ga mutum gashi yana tafiya akan ruwa, ko ka ga mutum yana wuta ba ta kona shi, ko kuma ka ga mutum ya zo ya ɗaura dardumar sallah a sama ya zauna a sama, ko kuma ka ga yana zaune ga buta nan dawo, kun gane, yana tallafe, ba abin da ke riƙe shi a sama, ba abin da ke riƙe shi a ƙasa. Ya ce kana ganin mutum yana iya yin waɗannan ababen saboda wasu da shayaɗin suke mu'amala. Wa yakunu ahaduhum la yatawadda, kuma sai ka ga ɗaya daga cikin su ma baya alwala, gashi yana cikin waɗannan amma ba za ka same shi ma yana alwala ba. Wanda bai alwala ka ga ba maganar sallah. Wala yusalli as-salawat al-maktuba, kuma ba za ka same shi yana salloli da Allah madaukake sarki ya wajabta akan a yi su ba. Inna as-salata kanat 'ala al-mu'minina kitaban mawquta. Kun gane? Waɗanda Allah madaukake sarki kitaban ay wajiban, sallolin da Allah ya wajabta, za ka same shi ma baya yin su. Wani boka ya ce mashi, in dai kana so mu yi maka aiki, in kana so ka zo, in aka sa maka wuka ba za ta shiga jikinka ba, ko kuma a ganka kana yawo da macizai a cikin aljihunka, ko kana kwana cikin macizai da wanda ba su iya maka komai, in dai kana so irin waɗannan ababen, to za ka daina yin sallah, ko kuma za ka yi sallah ba a lura.
Ko kuma sai ka yanka jariri kullum ko duk wani ƙarshen wata ko kuma farkon wata. Duka waɗannan shuru ɗin a gindaya mutum wanda zai raba shi da imaninsa. Allah kiyashe mu. Malam sai ke cewa bal yakunu mulabisan lin najasat. Kai wannan ma da zaka ji ana cewa shi waliyi, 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 sai ka ji ma yana gashi nan gabaki ɗaya yana cuɗanya, yana cikin najasa, amma kuma sa ce mashi waliyi ne. Shi yasa wani zaka ga baya wanka, wani zaka ga ya bar gashinsa gabaki ɗaya, wani duk a nuna walittaka. Mu'ashiran lil kilab, yana rayuwa cikin karnuka. Abin zai baka mamaki, me yasa Ibnu Taymiyyah ya ɗauko maganan yana rayuwa lil kilab da karnuka? Saboda ai kare, musamman wanda aka yi training ɗin shi ko kuma wanda yake nan very wild dog, in kaga mutane guduwa suke yi daga karnuka. To shi kuma sai ga shi ma yana rayuwa cikin karnuka, wai don ya nuna maka cewa abin da kuke jin tsoron shi, su suna tsoro na, saboda ni wali ne daga cikin waliyan Allah. Kun gane wannan? Malam sai ya ce ya'wa ila al-hammamat, ya'wi ila al-hammamat wal qammanina wal maqabir wal mazabir. Yace sai ka gani yana kai kawo, yana rayuwa, ka gan wani ma ya je ya kwanta, ka gan shi a wajen da ake zuba datti, bola, sai ka gan yana gefen bola, a cikin waliyin Allah ne. Kun gane? Sai ka gan yana gefen bola, ko kuma ka gan dunghill inda ake zuba, wato me ake kiran shi, bayan gidan hawaki. Ra'ihatuhu khabitha, ra'ihatuhu khabitha, kana kusa da shi zaka ji wari, amma kuma ya ce shi waliyin Allah ne. La yatahharu at-taharata ash-shar'iyya, ba za ka same shi yana tahara, yana tsarki irin tsarkin da aka shar'anta ba. Baya alwala, baya wankan gusul, ba za ka same shi ba, duk cikin datti ko da yaushe. Wani za ce mashi in yayi janaba kada ya wanka. Gane wannan? Ibn Taymiyyah fa yana magana, wala yatanazzaf, baya tsafta, ba za ka same shi yana tsafta ba, yana cikin datti. Wa qad qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Kun ga yana babu ya za mu gane waliyin Allah da waliyin shaitan. Wannan shi an ce waliyi ne, ga yadda a halinsa ya kasance. Alhali kuwa wa qad qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam, hakika annabi sallallahu alaihi wasallam, tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, ya ce la tadkhulul mala'ikatu baitan fihi junubun wala kalbun. Ibn Taymiyyah ya kawo wannan hadithin, amma da'if ne bi hadha al-lafz. Wannan hadithin da wannan lafazin da'if ne, sai dai Imam Abu Dawud ne ya rawaito wannan hadithin, Imam Nasa'i ya kawo shi, Sheikh Nasiruddin Albani da'ifan ta hadithin a cikin Sahih Jami, sai dai hadithi ya inganta wa thabata bi lafzin la tadkhulul mala'ikatu baitan fihi kalbun wala suratun. Kaga wannan lafazin ya inganta, Imam Bukhari ya kawo shi a cikin Kitabu Badil Khalq, Imam Muslim ma ya kawo shi a cikin littafinsa sahihinsa. Kenan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana gaya mana cewa mala'iku ba su a shiga gidan da a cikin shi akwai wanda yake da janaba bai wanka ba, ko kuma gidan da ake da kare. Kamar yadda muka ce, wannan ruwayar Abu Dawud bata inganta ba da wannan lafazin. Lafazin da ta inganta, lafazin da inganta shine la tadkhulul mala'ikatu baitan fi kalbun wala sura. Gidan da akwai kare ko akwai sura, an yi sura mutum mutumi ko picture ko image, mala'ika ba sa shiga wannan gidan. To ta ya za a yi a ce inda mala'iku ba sa shiga? Gane? To kuma mutum ya ce wannan shi ne ma abin da yake nuna walittakarsa. An ce inda akwai kare mala'ika ba shiga, shi kuma ya ce rayuwa cikin karnuka shi yake nuna cewa shi masoyin Allah ne. Kaga daga nan ka gane cewa ma'aunin walittakan shaidan daban, ma'aunin wane ne waliyin Allah kuma daban. Allazina amanu wa kanu yattaqun. Wa qala an hadhihi al-akhliya inna hadhihi al-hushusha al-muhtadara. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa kun ga wuraren nan bola, wajen da ake Bayan gida, wajen da ake zuba bola, wajen da ake kaza da kaza, duk wuraren kazantar nan, alhushush, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce muhtadara, ay yahduha ash-shaytan, wurare ne da ake halarta, bi ma'ana shaydanu suna halarta wuraren. Dan kana neman shaydanu, aljani shaydanu, to ka je bola, ka je ba inda ake bayan gida, ka je duk wuraren datti. To dan Allah, wajen da shaydanu ake ganin su, mala'iku ba a ganin su a wajen, shi kuma ya ce maka mizanin ka ɗaura shi cewa shi waliyi ne daga cikin waliyan Allah shi ne ka gan shi yana rayuwa cikin waɗannan wuraren. Kun gane maganar Ibn Taymiyyah? Kun gane maganarsa? Shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mala'iku ba su a shiga gidan da akwai kare da sura. Su kuma waɗannan sun ce daga cikin alamun waliyai shi ne ka gan shi yana rayuwa cikin karnuka, ko kuma ka gan shi a wajen da ake zubar da shara, bola. Wai in yana wajen, to wannan waliyi ne da cikin waliyan Allah. Kun ga a nan an samu saɓani. Wa qala Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man akala min hataini shajarataini al-khabithataini fala yaqrabanna masjidana fa innal mala'ikata tata'adha mimma yata'adha minhu banu adam. Wannan hadithin muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka rawaito. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man akala min hatayn ash-shajaratayn al-khabithatayn, duk wanda ya ci daga cikin bishiyoyin nan, kun gane, guda biyu, al-khabithatain, to kada ya kusanci masallatanmu, kada ya kusanci masallacinmu. A wasu ruwayoyin kada ya kusanci masallatanmu. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ce fa innal mala'ikata, sai ga dalili nan, saboda mala'iku tata'azza mimma yata'azza minhu banu adam, saboda mala'iku suna cutuwa da abin da mutane banu adam suke cutuwa da. Waɗanda bishiyoyi ne? Garlic da albasa. Kun gane? An ka ci garlic ko ka ci albasa, to kakka kusanci wajen sallah. To kun gane abin da ya sa Ibn Taymiyyah kawo wannan hadisi? To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riga ya ce in ka ci garlic ko albasa, kada mutum ya kusanci masallaci, saboda zai cutar da wanda yake gefensa. Kuma idan za ka cutu, haka ma mala'iku suke cutuwa da abin da yake cutar da banu adam. To albasa aka ce da wannan, menene alaƙar shi da abin da aka karanto a baya? Wanda yake bola, baya wanka, yana cikin kazanta, yana wari. Dan Allah, an ka zo wanda yake wari bai yi wanka ba, yana cikin datti, ya zo ya tsaya kusa da kai, ba za ka cutu ba? Mala'iku su ma za su cutu da wannan wari. To kuma sa ce mutum waliyin Allah ne? Su waliyan Allah ba tare suna mala'iku suna tsare su. Waliyan Allah, Allah yana sa su zama suna aikata ayyukan alkhairi, Allah yana tsare su daga aikata munanan ayyuka, kamar yadda muka ji a hadithin Abu Hurairah da muka karanta a baya. Wato Ibn Taymiyyah yana ba mu intellectual argument ne, logically, yadda za ka fahimci cewa wannan ga yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, su kuma wannan ga yadda suke. To in kana so ka gane wane ne waliyin Allah, waliyi na gaske, ga yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. In kana so ka gane waliyin shaitan, to ga kuma yadda al'amarin sa yake. Ina fata kun gane wannan. Saboda haka sai malam ya ci gaba da cewa wa qal Annabi sallallahu alaihi wasallam ya cewa inna Allah tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. Kaga wannan gabaki ɗaya Ibn Taymiyyah yana kwararo wani hadisai ne saboda yayi raddi ga wannan ra'ayin da su suke akai, batattu da daga cikin sufaye da wasu su da suke waɗannan iddi'a'in cewa wani wali ne, wani wali ne, kuma sai ka ga wali an ce ya baya sallah, wali yana cikin kazanta, baya wanka, wali yana kaza. To shi ne Ibn Taymiyyah yake gaya ma cewa yanda zaka gane cewa ƙarya ce abun, Abin da suke da wasa shine ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ce inna Allah tayyib. Allah is pure. La yaqbalu illa tayyiba. Ai Allah baya karɓar abin da yake kyakkyawa. Wannan hadithin Imam Muslim ya rawaito wannan hadithin a kitabun zakka daga hadithin Abu Huraira radiyallahu anhu. Mun gane? To Allah tayyibun, shi kuma wancan ya ce yanda za ka gane shi waliyi ne shi ne ka gan shi a bola, shi ne ka gan shi tsakiyar karnuka, shi ne ka gan shi gashin shi gashi nan on kept, tare da cewa wani ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam bai gyara gashinsa ba, bai wannan ba, sai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna ne je gyara ya zama tsaftaccen mutum. To wani kuma ya ce baka ba ka ganin su ba bidiyo ko a nan Najeriya ba gani wali dan wani wali dan kaza, ka ga mutum gashi nan gashin shi bai ma tsaftace kanshi, yana cikin datti, yana rayuwa cikin datti, amma an ce ma wali ne daga cikin waliyan Allah. Wannan ba waliyan Allah ba ne, waliyan shaitan ne. Shine al-furqan baina awliya'ir Rahman wa awliya'ish shaitan. Wa qala, aka ma Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa, ya ce inna Allah nadhifun yuhibbu an-nadhafa. Kun gani? Inna Allah nadhifun, Allah is neat, ko ba ka ba ne? Yana son neatness. Sai dai wannan ruwayan Imam Tirmidhi ne ya ruwaito shi kuma da'ifi ne, shi ma ce gharib. Kun gane? Na'am. Amma ruwayar da ke cikin Sahih Muslim shine inna Allah jamilun. Ibn Taymiyyah bai kawo shi, wanda Ibn Taymiyyah ya kawo a cikin Jami'a na Abu Isa At-Tirmidhi. Ruwayar bata inganta ba, sai dai akwai ruwayar da ta inganta da ke cikin Sahih Muslim, wanda a cikin Kitabul Iman min hadith Abdullah bin Mas'ud radiyallahu anhu, inna Allah jamilun yuhibbul jamal. Al-hadith. Allah is beautiful, Allah loves beauty. Kun gane? Kenan daga cikin imani, daga cikin siffan waliyan Allah suna da tsafta. Haka ma Annabi sallallahu alaihi wasallam yake. Mutum ne mai tsafta. To kuma wasu sai su ce mutum yana cikin kazanta, kuma sai a ce maka an kana neman wali, wani shi ne wali, gashi nan kuma a cikin kazanta. Wa qala, aka ma kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce khamsun min al-fawasiq yuqtalna fil hilli wal harami. Annabi ya ce khamsun, abubuwa guda biyar, min al-fawasiq. Wannan lal asr annabi ya fi kamar da malaman usul suka faɗa, ba wai an takaita kan abubuwa guda biyar ɗin nan ba, samfuri annabi ya kawo kamar da malaman usul suka wato suke kafa dalili da shi. Annabi ya ce abubuwa guda biyu, guda biyar, min al-fawasiq, ai suna daga cikin alfawasiq, abubuwan da ke wato masu cutarwa, suna da mugunta, suna cutarwa, abubuwa guda biyar ɗin nan, ai li khubuthihinna, li khubuthihinna. Kun gane? Saboda cutarsu don muguntarsu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yuqtalna, ana kashe su, fil hilli wal haram. Kun san idan mutum ya zama muhrim, ya sanya ihrami, haramun ne ya kashe dabbobi. Amma wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ko kana halin ihrami ko baka cikin halin ihrami, an yarda ka kashe su duk inda ka haɗu su, saboda fawasiq ne. Wato Ibn Taymiya malami ne, ya ga wannan hadithin, ku ji ta fuskar da yake masa raddi. Menene waɗannan wasu abubuwa ne? Alhayyatu, kun gane? Maciji kenan, as-thu'ban kenan. Kun gane? Alhayya as-thu'ban kenan, maciji, maciji. Fil hilli wal harami, ko kana cikin ihrami. Wal fa'aratu, me al fa'ara? Ba shi ne bera ba? Saboda barnan da take, kun ga, saboda muguntarsu, saboda barnan da bera ke ba dukiyar mutum. Yanzu mutum ne ya ajiye daloli, Ya ɓoye su, ɓera in ya samu dama ya shiga cikin wardrobe sai ya cinye maka su, wallahi ya maka ɓanna. Abinci sai ka aje a su, ɓera sai ya yi maka ɓanna. To shi an yarda fil hilli wal harami. Wal ghurab, kusa al ghurab ba shi ne hankaka ba? To a wata ruwaya al abqa'u shine, kun gane wannan hankaka da ba san ka this man you watching ko to be fast. Can we continue? Wal ghurab, a wata ruwaya al abqa, kun gane shine hankaka, kusan aswad ne da baka ce ko? To amma ka samu wanda yake da launi a haɗe baƙi da fari haka. To sai ruwaya da ya fitar. Kun fahimci wannan? Wal ghurab wal hida'atu shine shirwa. Kun san shirwa ko? Shirwa kai ba haushi ne. To da shirwa shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yarda a kashe, duka cikin nau'i na tsuntsaye. Wal kalbul aqur, rabbit ko kare rabbit kenan wanda yake mai kai hari. Shi ma kamar wannan ne, shi ne cat ko wannan da turanci. Dabba da bantin tsuntsu ne mai tsalle, shi ma yana hunting. Da kuma kare al'aqur mai kai hari kenan, kun gane shi ne rabbit. Karen da kaga yana cizon mutane, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku fil hill wal haram. To dan Allah karen da aka ce shi yasa wa fi riwayatin Ibn Taymiyyah ya ce al hayyatu wal aqrab, da macijiya da kuma da kunama, saboda harbi da take. To shikenan, wa amara salawatullahi wa salamu alaihi qatl al kilab, kuma annabi ya umarni a kashe karnuka. To dan Allah yanzu abin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarni a kashe, wani ya ce shine alamu wanda ta kansa ya rayuwa cikin su. Akwai aiki ko? Kaga ba haka kawai ba ne ba sa san Ibn Taymiyyah ba. Ka san mun ce mana suke jikokin Ibn Taymiyyah. Mu yan ta'adda ko aka suke cewa. To amma kun ga magana ce ake ta gaskiya, yanda za a yi mutane su kawo su dawo kan saiti. Shi sa mun sha faɗi, mun sha faɗi, karantar da addini ba da zagi ba ne, ba da cin mutunci ba ne. Wallahi dole a tausaya wa mutane, ka ga mutum yana abin da ba addini ba ne, kuma ya ɗauke shi a matsayin addini, wallahi ka tausaya masa. Ka iya ƙoƙarin da za ka yi ka fahimtar da shi, wallahi ko yana zagin ka, wallahi ka fasa gaya mai gaskiya. Saboda abin tausayi ne, saboda yana abin da ba shi ba. Yana zaton cewa addini ne kuma addini ba ne, kai kuma ka fahimci ba addini ba ne. Shi yasa ba a zagi, wanda ya zage ka ta fuskar ilimi za ka ganar da shi, in dai aka hanyar Allah ne. Shi yasa Allah maɗaukaki sarki ce da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cikin suratul Yusuf, kullum muna jan wannan ayar saboda umda ce. Qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin, ala basiratin ana wa man ittaba'ani, ala basira, ala fahmi. Kun gani akan fahimta ba a zagi, a yi da'awa kar a yi zagi. Ma aka kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ce man iqtana kalban la yughni anhu zar'a wala dar'a naqasa kulla yawmin min amalihi qiratun. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce duk mutumin da ya ajiye kare, duk mutumin da ya ajiye kare, man iqtana kalban, ya je sai kare ya ajiye kare, la yughni anhu zar'a, wannan karen ba dan ya tsare maka gonarka ba, kusa ana sa karnuka su yi gadin gona ko ba ka ba ne. To ba wai don karen nan ya tsare maka gonarka ba ne, Wala dar'a, ko kuma saniya, kasan ana ajiye wasu tsare dabbobi su ma. To in ba don haka ba ne, naqasa kulla yawmin min amali, a ko da yaushe in dai mutum ya ajiye kare ba don wannan dalilin ba, ko don ya je ya yi farauta da karen ba ne, kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan mun san ma'lum shi kenan. Ko da yaushe da yake rayuwa da wannan karen, naqasa kulla yawmin min amalihi qiratun, ko da yaushe daga cikin aikin sa ladan da zai samu sai an rage qirat daga cikin ladansa, juz'i ne na ladan da zai samu. Wannan qirat ɗin huwa miqdarun, kamar da malamai suka faɗa, ba ya cikin littafi wannan side note ɗina ne. Huwa miqdarun min ath-thawab ma'lumun 'inda Allah ta'ala. Quantity ɗinsa na ladan da mutum ya zai samu na daga cikin lada ma'lumun inda Allah, Allah kaɗai san menene girman wannan qirat ɗin. Kuma annabi yana amfani da kalmar wannan qirat ɗin kamar mutum ya bi jana'iza. Kun gane? To ka duba kai kam dai, tunda aka ce Allah kaɗai ya san miqdar na wannan kwatankwacin ladan, kuma a ce za a cire daga cikin aikin ka ko da yaushe don ka ajiye ka ne, ai ya ishi mutum ya nisanci wannan, in dai ba dan dalilan da shari'a ta yarda da ba. To yanzu an ce wali kuma yana rayuwa cikin karnuka, kagan kula da su sun gane ma kenan in ma yana da su. Ashe in dalla ala shay, in dalla ala shay, in ya nuna mana wani abu yana nuna mana cewa shi waliyin shaitan ne ba waliyin Allah ba ne. Wannan dalili ne na cewa ba waliyin Allah ba ne, waliyin shaitan ne. Ina fata kun gane wannan karatu. Wa qala, haka ma annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, la tashabu al mala'ikatu rufqatan ma'ahum kalbun, ma'ahum kalbun. Wannan riwayar Imam Muslim yana da shi a cikin Kitabul Libas, hadithin Abu Hurairah radiyallahu anhu. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa la tashabu al mala'ika, mala'iku ba su tarayya, mun gane, ba su a tarayya da rufa. Rufa shine jama'ar mutane da suke ma'ahun tare da su kalbin akwai kare. In kaga mutane na tafiya, kaga yin farauta suna zuwa su farauta ne, an yadda su je farauta da karnuka. Kun gane? Tunda ayar Qur'ani ma ya zo da haka, ana farauta da kare, ko ba haka ba ne, wanda aka yi training. To amma haka kawai mutum yana yawo, kamar yadda mutane suka mai da shi gayu yanzu nan, ko ba haka ba ne? Kaga a estate, kaga mutum ya fito da familin sa su turawa, sai gani yana da kare, suna yawo da kare. Kun gane? Ana ɗan wokin da karen. To annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la tashabul mala'ikatu rufqatan ma'ahum mala'ika, yani kalbun. To an ce mala'iku ba su tarayya da jama'ar da suke tafiya tare da kare, shi kuma an ce waliyin nan ba ƙarshen wadda ta ƙasa ce karnuka yake rayuwa. Kun gan in dalla ala shay dalla ala adami wilayatihi lillahi azza wa jalla. Wa qala, game da karnuka kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da cewa idza walagha al-kalbu fi ina'i ahadikum falyaghsilhu sab'a marratin ihdahunna bit-turab. Hadithi muttafaqun alayhi, Bukhari Muslim suka rawaito wannan hadithin. Ma Bukhari na da shi cikin Kitabul Wudu, aka ba Imam Muslim min hadithi Abi Hurairah radiyallahu anhu. To ku ji wannan, annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa idan kare ya sanya baki ya lashi kwantena ina inda mutum yake zuba ruwa ko yake cin abinci, to falyaghsilu, kaga umarni annabi ba da, falyaghsilu, to ya wanke, sai ya wanke wannan abin da kare ya sanya baki a ciki sab'a marratin, su bakwai.
Ihdahunna bit-turab, ɗayan wankin da zai yi kuma ya wanke da ƙasa, saboda a tabbatar wannan germs ɗin sun fita. To karen da aka ce ka yi wannan mu'amalar da shi ne, kuma su wasu sufaye suna ganin daga cikin karamar waliyi shi ne tsaya cikin karnuka. Daga cikin karamar waliyi ya tsaya cikin karnuka. Shi kuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa la tashabu malaikatu rufqatan ma'ahum kalbu. Haka kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa idza walagha al-kalbu fi ina'i ahadikum falyaghsilhu sab'a marratin ihdahunna bit-turab. Akramakumullah, komai a fili. Akwai zagi? Babu zagi, karatu kawai Ibn Taymiyyah yake mana. Allah ya sa mu dace. Ibn Taymiyyah sai ya ce wa qala ta'ala, har yanzu dai Ibn Taymiyyah dai yana ta so kare ya gina ya faɗi maganar su ne, to yanzu sai ya zo da hujjoji da suke nuna ɓatancin wannan ra'ayin da suke a kai da kuma yadda mizanin da suka ɗaura waliyansu a kai, cewa ba ta haka ake gane waliyai ba. In ma yana nuni, to yana nuni ne zuwa ga cewa waliyan shaidan ne ba waliyan Allah ba. Ko kuna mana alfahari cewa waliyi ne, gashi nan karnuka ma suna tsoron shi, waliyi ne yana yawo da macizai a aljihunsa, cikin karama wannan waliyin zai fito da maciji, wannan waliyin kunamu suna aljihunsa, haka zai sanya kunama a goshinsa ba za ta harbe shi ba, yana yawo da kunamu saboda waliyi yana da karama. To waɗannan ababen da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a kashe su, shi kuma yana yawo da su. Shi ne Ibn Taymiyyah ke so ya gaya mana, shi sai kawo wannan, sai ce wa qala ta'ala, Allah madaukakin sarki yana cewa cikin Alqur'anul Karim, Allah ya ce wa rahmati wasi'at kulla shay fasa'aktubuha lil ladina yattaquna wa yu'tuna az-zakata wal ladina hum bi ayatina yu'minun alladhina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummiyya alladhi yajidunahu maktuban 'indahum في التوراة والإنجيل يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث ويضع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم فالذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون. Ibn Taymiyyah sai zo mana da wannan ayan cikin Qur'ani. Allah maɗaukaki sarki yana magana cewa wa rahmati wasi'at kulli shay'in, wa rahmati wasi'at kulli shay'in, kuma rahmata ta yalwaci dukkan komai. Fa sa'aktubuha lil ladina yattaquna wa yu'tuna zakata wal ladina hum bi ayatina yu'minun. Su wane ne suke samun rahmar Ubangiji? Su ne waɗanda Allah maɗaukaki sarki ce waɗanda suka yi takawar Ubangiji. Kun gane wannan? Kuma suna ba da zakka. Wallazina hum bi ayatina yu'minun, kuma waɗanda su game da ayoyinmu sun masu imani ne. Alladhina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummiyya alladhi yajidunahu maktuban 'indahum fi at-taurati wal injil. Kaga waɗanda suke bin manzon nan annabi al-ummiya, wanda ummi ne, wanda baya rubutu kuma baya karantawa. Kun gane? Saboda a nuna muku matsayin ma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kada ku zo ku ce ya karanta ne daga cikin littattafan da suka zo gabaninsa ya samu, kuma ke gaya muku cewa gashi an masa wahayi. To ba ku san shi yana karatu cikin littattafai ba, ba ku san shi da rubutu ba, balle ku ce ya kofo ne a wani wajen. Allah sai ya yi shi ummi, sai kuma ya zo muku da abin da duk rubutunku ba ku isa ku rubuta shi ba, abin da duk iya karatunku ba ku taɓa karanta irin shi ba. Shi ne Alƙur'anul Karim, hikmatun baligha. Kun gane wannan? To saboda haka Allah sai ya ce allazi yajidunahu maktuban indahum fit tawrat wal injil. In ka ɗauki Taura, shine Deuteronomy, the book of Deuteronomy, zaka ga an ba da prophecy na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam cikin at-Taura. Haka kuma a cikin al-Injil, ya'muruhum bil ma'ruf. Me Annabi sallallahu alaihi wasallam yake? Yana umartar su da al-ma'ruf. Al-ma'ruf ismun ne jami' gamammen suna wanda ya ƙunshi duk wani abu na alkhairi, babban abin kuma aka sani. Kun gane? Kuma shi ne tauhidi ne akan gaba. Yana umartar su da al-ma'ruf wa yanahum 'anil munkar, kuma yana hana su da munkari. Shi ma munkari aks na wancan ne. Kun gane?
Wa yuhillu lahum at-tayyibat, abin da yasa Ibn Taymiyyah ya ɗauko wannan ayar kenan. Wa yuhillu lahum at-tayyibat, kuma yana halasta musu dukkan at-tayyibat, dukkan kyawawan abubuwa, fiyo abubuwa, ba najasa ba, fiyo abubuwa. Wa yuharrimu alaihim al-khaba'itha, wanda suke na datti, na kazanta, na cuta, yana haramta musu. Wa yad'u anhum israhum wal aghlal allati kanat, da suna ɗauke da nauyi, sai aka zo musu da sauƙi cikin addinin musulunci. Wal aghlal allati kanat alaihim, the fetters da ya binding din su da yanzu an ba su freedom. Fallazina amanu bihi, saboda haka waɗanda suka yi imani da shi, wa azzaruhu wa nasaruhu, suka yi honoring Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka taimaka wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, wattaba'u an-nura alladhi unzila ma'ahu ulaika humul muflihun, kuma suka bi hasken da aka saukar tare da shi. To waɗannan mutane humul muflihun, su ne wanda za su ne masu rabauta. Allah ya gaya mana formula. To me ya aka faɗa a nan? Wa yuhillu lahum at-tayyibat, kai kuma kana rayuwa cikin najasa. Wa yuharrimu alaihim al-khaba'itha, kai kuma me? Kana rayuwa cikin al-khaba'ith. Allah maɗaukaki sarki ya ganar da mu. Saboda haka idan kana so ka san alamomin waliyan shaitan, fa idza kana shakhsun mubasharan lin najasat wal khaba'ith allati yuhibbuha ash-shaytan, aw ya'wi ila al-hammamat wal hushush allati tahduruha ash-shayatin, aw ya'kul al-hayyat wal aqarib wal zanabir wa adhan al-kilab allati hiya khaba'ith wa fawasiq, أو يشرب البول ونحوه من النجاسات التي يحبها الشيطان، أو يدعو غير الله فيستغيث بالمخلوقات ويتوجه إليها، أو يسجد إلى ناحية شيخه ولا يخلص الدين لرب العالمين، أو يلابس الكلاب أو النيران، أو يأوي إلى المزابل والمواضع النجسة، أو يأوي إلى المقابر، ولا سيما إلى مقابر الكفار من اليهود والنصارى أو المشركين، أو يكره سماع القرآن وينفر عنه ويقدم عليه سماع الأغاني والأشعار، ويؤثر سماع مزامير الشيطان على سماع ويؤثر سماع مزامير الشيطان على سماع كلام الرحمن. فهذه علامات أولياء الشيطان لا علامات أولياء الرحمن. Ibn Taymiyyah sai yake cewa وهذا wannan yani وهذا كذلك من الفرقان, shine abin da wannan وهذا كذلك من الفرقان ba magana Ibn Taymiyyah ba ne. Ina ga muku ne wannan yana daga cikin abin da yake bambanta waliyan Allah da waliyan shaitan. Ibn Taymiyyah nan yana cewa fa idza kana shakhsun, in ka mutum ya kasance yana mubashara, yana rayuwa, yana cuɗanya da me? Da annajasat wal khaba'ith, kazanta da abubuwan da suke cutarwa da kuma najasa, wai yana rayuwa da su, allati yuhibbu ash-shaytan, wanda shaytan yake so, aw ya'wi ila al-hammamat, kagan yana kai kawo, yana zagaya ko yana zuwa kusa da bola da ba wajen da ake bayan gida, wal hushush allati tahduru ash-shayatin, wajen da ake zubar da bola inda shaydanu suke halarta, aw ya'kul al-hayyat, ko kuma kaga mutum yana cin maciji, kaga ya ɗauko maciji da rai ya yanka kan macijin. Kun gani sai a ce wannan waliyi ne. Macijin da mutane ke tsoro, maciji ne poison, sammu, ga mutum yana cin maciji, in ba wali ba ai ba zai iya ba. Kun gane daga cikin karamarsa. To ibn ko kuma yana cin a ƙara shi ne kunamu, ka gan shi ko yana cin kunamu, ko ka gan yana cin karnuka, ko daga waɗannan ababen da suke fawasi, ko kuma a yashrabal baula, ko kuma ka ga mutum yana shan fitsari, washi wali wa nahwu, ko kuma makamancin haka, minan najasat, daga cikin najasa, allati yuhibbu ash-shaytan. Shaytan ba yana son najasa ba. Ina ake samun su? Ba wajen bola ba ne? Shaytanu ba wajen bola ba ne? To aw yad'u ghayra Allah, ko kuma yana kiran wani Allah, fa yastaghitha bil makhluqat, yana neman agaji da halittu. A wajen ba ake neman agaji?
A wajen Allah Maɗaukaki Sarki. Saboda me? Al-istighathatu naw'un min anwa'il ibada. Al-istighathatu naw'un min anwa'il ibada. Nau'i ne daga cikin nau'ukan ibada. Allah Maɗaukaki Sarki yana gaya mana game da Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbai lokacin da ake yaƙi: "Idh tastaghithuna rabbakum fastajaba lakum anni mumiddukum bi alfin min al-mala'ikati murdifin." Kun ji, su mala'iku, su sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, su ne salaf ɗin, su ne magabatan mu na ƙwarai, salafus salih, salafus salih, sun fahimci cewa idan ana cikin matsala ba a kira kowa sai Allah. Haka ma idan ana cikin kwanciyar hankali ba a kira kowa sai Allah. Shi yasa da abu yayi tsanani a filin yaƙi, sai Allah ya ce id bi ma'ana wadhkur. Kun gane? Id bi ma'ana wadhkur. Id tastaghithuna rabbakum fastajaba lakum anni mumiddukum bi alfin min al-mala'ikati murdifin. Tuna mana a lokacin da kuka nema agajin Ubangijinku, fastajaba lakum, ga fa'un nan ya zo, fastajaba lakum, kai tsaye Allah ya amsa muku, kuna kiran shi Allah ya amsa muku. To su kuma waɗannan sai ka ji an ce mutum waliyi ne, amma yana kiran shi, yana kiran wani Allah Maɗaukakin Sarki. Fa yastaghitha bil makhluqati wa yatawajjaha ilaiha, yana fuskantar da al'amuransa zuwa ga wato a halittu su yi masa, yana ganin su ne za su fitar da shi daga cikin matsalar da yake ciki, ko kuma su ne za su janyo masa alkhairi. Aw yasjudu ila nahiyati shaykhihi, ko kuma ka ga mutum yana sujjada zuwa ga ɓarayin da shehinsa yake. Ya yi sujjada, madadin ya sujjada ga Allah sai ya je kabarin inda shehi yake, yana sujjada ga kabarin shehi, ko kuma shehi yana zaune sai ya zo ya yi sujjada. Wani bawan Allah kafin ya tuba daga sufanci ya ce shekara 6 yana Allah. Shekara 6 yana matsayin shi Allah, saboda wahdatul wujud da suka yarda da shi. Kuma kun ga ba zai taɓa yiwuwa ba, karatun da muka yi da safe ba shi ba zai yiwu tsakanin mutane da mutane akwai bambanci. To sai ka ce Allah da halittu, dan Allah ya ce yana da siffa kaza, sai ka zo da siffar halittu ka ce haka na Allah yake shi ba. Allah Maɗaukaki Sarki ce Ar-Rahman ala al-arshi istawa. Sai ka yi mai taqdimul ma'mul ko ala al-amil. Prepositional verb din aka gabatar da shi. Yufidu al-hasr, yufidu al-hasr. Yana nuna takaituwar wannan abin. Kamar yadda ka ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kai kadai ka gane nake bautawa, muke bautawa, kuma kai kadai muke neman taimakonsa. Kenan ya nuna cewa baka neman, baka bautawa wani Allah. Haka ma yadda Allah ya ce Ar-Rahman 'ala al-'arshi istawa, aka zo da prepositional verb, abin da hakkinsa shine ya zama mai ta'khir, sai aka yi taqdimin ɗinsa, yufidu al-hasr, sai yake nuna mana cewa ya takaita. Shi yasa daidaituwar Allah Madaukakin Sarki ba kamar daidaituwar halittu ba. Fa idza stawaita anta wa man ma'aka 'ala al-fulk, ko ba haka Allah ya ce ba? To kaga istiwa'u a nan ba irin na Allah Madaukakin Sarki ba ne. Na mutum ka san ya yake yi, amma ya Allah ya daidaita akan al'arshinsa, sai ka ce kama yaliqu bi jalalihi wa 'azamatihi, laysa kamithlihi shay wa huwa as-sami'ul basir. Wa huwa yabda'u al-khalq, ko ba haka ba ne? Thumma yu'iduhu wa huwa ahwanu alayhi. Sannan ya ce walillahi al-mathalul a'la fi samawat. Ba abin da za ka kwatanta da Allah Madaukakin Sarki. Shi yasa Allah ya ce maka Ar-Rahman 'ala al-'arshi istawa, shikenan haka al'amarin yake. Kun gane? Haka al'amarin yake. To mutum yana kiran wani Allah, yana istighatha da wani Allah, kuma a ce waliyi ne? Aw yasjudu ila nahiyati shaykhihi wa la yukhlisu ad-din li rabbil alamin. Baya tsarkake addini, bi ma'ana ibadarsa. Baya tsarkake addini, baya tsarkake ibadarsa ga ubangijin In ka ce al'alamina, akwai alamul jin, ko ba ka bane? World kenan. Akwai duniyar aljini, akwai duniyar mutane, akwai duniyar dabbobi, akwai duniyar, amma akwai wasu abubuwa kuma. Kun gane? Akwai wasu abubuwa waɗanda ba wai alam ba ne, kamar al'arshi na Ubangiji, ai ba jinsi ba ne. Kun gane? To shi yasa wajen fassarar Rabbul alamina, Rabbul alamina da wannan kagan an kace kullu ma siwa Allah, wannan kawai sai dai ya zama isti'imali na fassarar abinda zai kawo maka ma'ana kusa, amma ba alal hakika ba ne. Kun gane? Saboda duk wani abu da ba Allah ba, ba lalle ya zama alam ba ne, cewa yana da duniyarsa na jinsi ba, saboda alam ismi ne na mai wanda yake wakiltar jinsi, kamar ka ce alamul jin, alamul hayawanat, alamul kaza. Kun gane? Kamar yadda Sheikh Abdullah Salih Al-Usaimi yake bayani da yake tafsirin suratul Fatiha a masallacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Wala yukhlisu ad-din li rabbil alamin aw yulabisu al-kilab aw an-niran. Kun gane? Kaga mutum yana gashi nan ya rungumi karnuka, karen da ake kowa ke gudun shi ko ke tsoro, ko kuma kaza, ko kuma kaga mutum ya zo cikin wuta, ba za a ce sharifi ne wuta ba, wuta ba ta cin shi. Shi ne wani abin da ya ce ya zo, wallahi ba zuba ne ba, ya ce ya kawo da gashi nan bai cinna mishi ba da tukuna. Shi yasa Sheikh Abdulrazak Al-Badr hafizahullah sai yake cewa duk waɗannan ababen da kuke gani, wallahi da mutum zai je ka karanta Ayatul Kursi kusa da waɗannan mutanen, wallahi ka karanta duk abin da suka yi na rufa-rufa, yanzu za ka yi maganin su. Wuka ba ta shiga jikinsa, karbo kan nan ka karanta kursi a gabansa, wallahi cika masa wuka ta shiga jikin shi. Ai saboda abin da ba daga wajen Allah yake ba ƙarya ce. Shi yasa da Annabi Musa alayhi salam da masu sihiri na lokacin Fir'auna sai suka zo suna sihiri, su sihirince idanuwan mutane. Sai ga shi kuna gani kamar macizai ne. Kun ga a nan Ƙur'ani, na sha gaya wa mutane, duk ɗan kana so ka zama mai wayo, to ka lizanci sanin Ƙur'ani, ba mujarrad na ƙira'a ba, ka san me Allah ke faɗa a Ƙur'ani. Akwai abubuwa komai da kake buƙata, shi yasa Allah maɗaukaki sarki ya ce tibyanan li kulli shay, tibyanan li kulli shay. Idan kana so ka gane yadda ake debate da mutane, in dai kana so ka fahimtar da mutane, to kai ne gaskiya, ba kai kake gaugawa faɗin maganar ka ba, su su faɗi nasu, abin da yake hannu su gaya maka tukuna. Ina na gano wannan? Annabi Musa alayhi salam da ya zo da mutanen Fir'auna, sai suka ce ka jefa, sai ce a ku ku fara jefawa, ku ku fara jefawa. Kun san hikimar, daga cikin hikimar da zaka gane a nan, ko ga ɗabi'ar mutum wanda ba shi da gaskiya, kai ne gaskiya, kai gaggawa fara faɗin magana, to maganar ka zai fara juyawa. Yanzu za a bar debate ɗin, shi ba zai ɗauko maka wannan nashi ba yanzu nan. Kun gane? Yanzu zai koma kan maganar ka ne yanzu nan. Da Annabi Musa alaihi salam wataƙila da shi ya fara jifa sandansa ya zama athuban, to za su ce wannan sihirinsa ya fi ƙarfin namu, bara mu je mu shiryo. Kagan za a tashi kenan, ba za a aiki ba. Sai ya ce ku fara jefawa, sai suka baza koli, suka jefa komai nasu, ga macizai mutane na gani. To shi da yake daga wajen Allah maɗaukaki sarki ne fa kuma ba, da ya jefa sandansa sai ga shi sanda ya zama cijiya, ko ba haka ba ne? Me ya faru? Sai ya haɗiye nasu ga baki ɗaya. Shi ne dama ƙa'idar wa qul jaa al-haqq wa zahaqa al-batil. Idan ka fahimci wannan, To duk inda mutum yake musu akan addini, ko yana debate ko yana so wannan, ka bari wanda yanzu kai ɗan sunna da ɗan bid'a, kai ɗan sunna sai ka fara cewa ga kaza kaza, kai ba baka da hayaniya, ka zauna mana shi ya gaya maka ina yake kai tukunna, abin da yake mai dalili ne kaza. In ya gama, kai ko kai da kake riƙe da gaskiya, ka ga bai isa in ya zo da magana sai kai ne sai ka bijirar da barahin ɗinka wanda ba wanda ya isa ya buge su, saboda masadar ne na tashri. A nan za ka koma Alƙur'an wa sunna kuma ijma'i. Amma da za ka yi gaugawa, ko ba ka ba ne, sai su ce to shikenan ba za a yi zaman ba kuma. Ga mana wannan triumph ko da sun san cewa ba su da hujja, to ba za a yi zaman ba. Annabi Ibrahim alayhi salam da Nimrod, Namarudu, Nimrod, da aka tara mutane, ba yana ta magana ba, yana ta magana, yana ta kaza, da ya ce logic zai using ba. Annabi Ibrahim alayhi salam sai ce to shikenan, let's go logical. Ubangiji ne yana fitar da rana daga gabas ta faɗa yamma, kai yanzu ka fito da rana daga yamma, ba shi kenan ba? Fa buhita alladhi to ko da yaushe mutum ya ringa ɗaukar waɗannan principles ɗin a cikin Ƙur'ani. Kun gane? To yanzu mu dawo kan karatu. Aw yahwi ila al-mazabil wal mawadi' an-najisa, ko kaga mutum yana yawo, yana zuwa wajen bola, al-mazabil, wajen bola, ko kuma wurare na najasa, ko kuma ilal maqabir, ko kuma kaga yana zuwa makabarta. Wala siyama, Malam Ibn Taymiyyah sai ce especially, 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 wala siyama, Ibn Taymiyyah ya ce especially ila maqabir al-kuffar min al-yahud wal nasara, zuwa ga makabartan kafirai Yahudu da Nasara, aw al-mushriki, ko kuma mushrikai, aw yakrahu sama' al-Qur'an, ko kuma kaji mutum yana kyaman ya saurari Qur'an da ƙasar da Qur'an ke kashe. Sheikh Abdulrazak Al-Badr ya ce dalili shi ne kaga da yawa suna mu'amala da aljani, shaytanu, ba sa son jin Qur'ani. To sai kaga da sa Qur'ani sai kaga sun fusata. In ana ruqya ba Qur'ani ake karantawa, ai ba su son Qur'ani. To sai ka ji mutumin da ya ce shi wali Allah yana karatun Qur'ani, saboda mu'amala da yake da shaytanu, ba wali ba ne, wali ne da shaytan, sai kaga bai son sauraron Qur'ani. Wa yanfiru anhu, sai kaga yana gujewa daga Qur'ani. Wa yuqaddimu alaihi sama'al aghani wal ash'ar, sai kaga kuma yanzu na sa a gabatar masa da me? Jin waƙoƙi da kuma poetry, waƙe. Wa yu'thiru sama'a yani mazamir ash-shaytan ala sama'il kalam ar-rahman, sai kaga kuma sai ya zaɓi jin kiɗe-kiɗe akan jin maganar Ar-Rahman. Ba shi yasa kake ganin su ba, mutum ya ce su ɗan waliyai ne su kaza, amma ba abin da aka san su da shi sai kiɗe-kiɗe. A yi ta buga mandiri, ana kiɗe-kiɗe, ana waƙoƙi, ana rawa, ana rangwada, abin da ba a gan Annabi ya taɓa yi ba, wala ayatu billah. Amma da shi wasu suke yi, suke bauta ma Allah maɗauki sarki. Kun gane? Kuma sai a ce maka wannan shine waliyi. Fa hadhihi, Ibn Taymiyyah ya ce alamatu awliya shaytan. Insha Allah muka ga fassara za mu tsaya saboda yanayin lokaci. Yace duka waɗannan ababen alamomin shaytan, waliyan shaytan kenan, la alamatu awliya Rahman, to ba alamomin waliyan Ar-Rahman ba. Insha Allah za mu tsaya nan. Idan muka kai sati mai zuwa sai mu ci gaba da kawo formula ta hanyoyin da ake gane waliyan shaytan. Abinda muka faɗa muka yi daidai, Allah maɗauki sarki ba mu ladan shi da Allah ke biyu wajen da muka kuskure, Allah ya gafarta mana. Allah ya yi mata mu yana da jahilci, azurta mu yana talauci, suturta mu ya ba ayyukan mu. Allah maɗauki sarki ya ba wa ƙasa mu zaman lafiya. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.
A zamani yanzu me ke hukuncin karanta kare yana zagi a gida?
Eh, ai hukuncin da na yanzu tun da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da, idan misali an yi training kare dan security ya tsaya aikinsa kawai yana security ne, musamman da dan ana a daddare za a buɗe karen ya tsaya a security, babu laifi. Amma kun ga akwai mutanen da kawai suna ajiye karnuka a gida saboda gayu. Za ka gan da yawa ka ga mutum ya ajiye mata pets su mai da shi wai pets. Kun gani? Abinda ma dama kasuwancin ma haramta ba, mutum ya ce ba abin da yake sai da karnuka. Kun gani? To ka gan sai kuma a ce waliyin Allah rayuwa cikin karnuka shi ne alamar walittaka. Ibn Taymiyyah ya ce fa